Jagoran jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal ya kai gaisuwar ta'aziyya ga iyalan marigayi Alhaji Ɗan Malam Mai Yadi Talatan Mafara, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP a garin Talatan Mafara. Dr. Dauda Lawal ya bayyana wannan rasuwa a matsayin babban rashi ba wai ga iyalansa kaɗai ba, har ma ga jam'iyyar PDP da kuma ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Sai gaisuwar ta'aziyya ga iyalansa tare da addu'a da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jiƙan mamacin ya kuma yafe masa kurakuransa ya sanya shi a aljannar Firdausi. Ya kuma gabatar da tallafin naira miliyan 1 ga iyalan mamacin.
Wannan rasuwa da aka yi mana na ce wajibi ne mu shigo don mu zo mu
Bari ya gama jawabi mai gida. Zauna, zauna, zauna.
Allah ya Amin.
Zauna.
Allah ya rahamshe shi. Allah ya sa huta. Kuma Allah ya ba mu dangana baki ɗaya.
A jawabansu daban-daban, 'ya'yan marigayin sun yi godiya da wannan gaisuwar ta'aziyya, sun kuma roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya sakawa Dr. Dauda Lawal Dare da 'yan rakiyarsa da wannan gaisuwar ta'aziyyar. A wata mai kama da wannan, Dr. Dauda Lawal Dare tare da 'yan rakiyarsa sun kai ziyarar jaje ga iyalan Kaftin Mai Riga wanda aka tsare a gidan yari. Ya bayyana alhininsa da rashin jin daɗinsa dangane da aukuwar wannan al'amari. Nan ma ya ba da tallafin naira miliyan 1 ga iyalansa.
Duk wanda aka zalunta, wallahi sai Allah ya isa.
Tabbas.
Saboda haka kwantar da hankalin wannan lokaci ne, insha Allah Allah zai mishi zai masa sakayya.
A jawabinsa, ɗaya daga cikin matan Kaftin Mai Riga, Jamila Kaftin Mai Riga, ta yi godiya ga wannan ziyara, ta kuma bayyana cewa wannan al'amari al'amari ne wanda ya shafi harkar siyasa. Ta yi godiya da wannan ziyara, ta kuma yi alkawarin cewa mai gidanta da sauran iyalansu za su ci gaba da wannan tafiya ta Dr. Dauda Lawal Dare. A nan ma ya ba da tallafin naira miliyan 1. Zara'u Musa, labarun NTA.